Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan, ko in ce zan nuna muku yadda za ku gano lambobin ku shin suna kan Gmail ɗinku da kuka yi saving. Na san kun riga da kun san ana yin saving na lambobi akan Gmail, wanda hakan yana da muhimmanci kuma yana da matuƙar amfani. Domin kuwa idan ka saita lambobinka kake ɗora su akan Gmail, wato kake saving ɗinsu akan Gmail ɗinka, to ko da kuwa ka canza waya ko kuma layinka ya faɗi, to ba ka rasa wannan lambobin naka da kake ajiyewa akan Gmail ba. Hakan ne yake da muhimmanci, musamman masu amfani da wayar Android da sauran iPhone da sauransu. A wannan lokaci suna amfani da Gmail wajen ɗora lambobinsu a kai, gudun ko da SIM ya faɗi ko wani matsalar ko irin aka sace wayar, wanda ko da ka yi swapping, sanin kanka dai lambobinka ba sa dawowa. Amma kuma idan kana saving su akan Gmail, to lambobinka suna nan, ko da kuwa za ka ɗau tsawon lokaci baka ɗora Gmail ɗin ba, da zarar ka ɗora lambobinka za su dawo. Amma yaya za ka yi ka gane lambobin naka suna kan Gmail bayan ka yi saving? Na riga da na yi bidiyo a baya na yadda aka yi saving ɗin akan Gmail ɗin naka, wato yadda aka yi saving ɗin idan ka tashi ka shiga wajen da za ka yi saving. Zan sake maimaitawa, ka shiga, to a nan wurin akwai inda aka rubuta "save to". In dai ka shiga a wayarka na Android, to sai ka danna wurin. Yawanci za ka gani akan phone yake ko a ce akan SIM yake. Sai ka zaɓi Gmail da kake so ka dinga tara lambobinka a kai, sai ka tara. To haka ake saving. To yanzu yanda za ku yi ku gano shin lambobin suna kan Gmail ɗin ko ba sa kai, wani adadi ne akan wannan Gmail ɗin. To da farko kai tsaye ku shiga setting na wayar ku. Za ku je wayar taku ne, sai ku shiga settings. Idan ya buɗe, sai ku yi can ƙasa, za ku ga inda aka rubuta Google nan kenan, sai kawai ku danna wurin kamar haka. Bacin kun danna, sai ku jira ya buɗe. Idan ya kawo nan, sai ku yi ƙasa kamar haka. Idan kun yi ƙasa, sai ku zo nan inda aka rubuta "setting for Google apps", sai ku danna wurin kamar haka. Bacin kun danna, to sai ku danna inda aka rubuta "Google Contact Sync", sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna, to a nan za ka ga adadin lambobin da suke kan Gmail ɗinka. Yanzu idan kun duba a nan ga adadin su, za ku gan su guda 3,076, su ne adadin lambobin da suke kan Gmail ɗin nan nawa. To wannan su ne hanyar da za ku bi, ko in ce ita ne hanyar da za ka bi domin ka gano lambobin naka suna kan Gmail ko ba sa kai. To haka yake wannan, da fatan an fahimci yadda abin yake. Allah ya taimaka. Na gode. Kada a manta a yi like na wannan bidiyo,